Kan dai siyasa ne irin wannan. Mu abin da muke kai kullum muke faɗa shine musulmai mu kiyaye alfarman juna akan wannan siyasar da za ta shige ta zo ta bar mu da musulunci. Al-muslimu akhul muslim la yadhlimuhu wa la yahqiruhu. Musulmi ɗan uwan musulmi ne, baya zaluntansa, baya walakanta shi. Wala tabaghadu wala tadabaru, kar ku kyamaci juna, kar ku juya wa juna baya, wa kunu ibadallahi ikhwanan, ku zamanto yan uwa masu ƙaunan juna. Muna daɗa faɗa yan uwa, wallahi kowa ya san yadda muke da Izala, ni ɗan ɗariƙa, Izala ɗan Izala, kuma kowa ya san irin wutar da take tsakaninmu da su akan fahimtar addini. Amma wallahi tallahi akan siyasa, siyasa bata kai ta sa billahi alladhi la ilaha illa huwa ci mutuncin ɗan Izala ba. Dan ya fito ya ce ga ra'ayinsa, illa iyaka ra'ayinsa nan cikin girmamawa zan ce ni ba na yi, amma akan siyasa ba zan ci mutuncinsa ba. Abin da dai muke na fahimtar addini, mu akan abin na fahimtar addini mu yi wutan mu a gurin, mu yi wutan mu, amma akan siyasa, siyasa, siyasa akan me zan yi haka? Magana ce guda ɗaya nake yan uwa. Masu cewa dan me sa za ka yi Tinubu a sama sannan a ƙasa ka zo ka yi ƙaura, kuna ta kira kuna ta faɗa. Magana ce fa na faɗa, na ce ni ba na yi siyasar da ta shafi siyasar jam'iyya, siyasar mutum nake yi. A sama ga mutumin da ya mun Bola Ahmed Tinubu, a ƙasa ga mutumin da ya mun Bala Muhammad Abdulkadir Ƙauran Bauchi. Kuma wannan Bala Abdulkadir Ƙauran Bauchin, in ba za ku manta ba, kwanakin baya na taɓa yin bidiyo wasu watanni da dama da suka shige, na fito da ayyukan da ya yi wa wasu ƙungiyoyi da wasu jama'a musulmai. Muka ce ƙaura mu ina namu? Wannan dalilin ta kai suka sa suka ce ga kuma abin da muka yi muku. Sannan kuma alkhairin ya zo ya biyo har game da dukkan zawaya da muka sani. A Bauchi zan iya nuna maka zawiyar da ƙaura ya gina su, ya gyara su, yayi a nan, yayi a can, yayi a nan, yayi a can. Wannan dalilin da yayi wa zawayanmu da mutanenmu da guraren da almajirai za su kwanta, tsakaninka da Allah kuma sai in fito in zaɓi mutumin da ni tun da nake ban taɓa sanin meye alaƙarsa da zawuyoyinmu ba, ban san meye alaƙarsa da mutanenmu ba, ban san meye alkhairin da ya dasa a cikin mutanenmu ba. Dan kawai yana jam'iyyar APC shikenan sai in zaɓe shi. Ba ƙadiyar jam'iyya ake ba, ana ƙadiyar mutum ne. Idan kana son kuma wannan abin mutane suna ganin kamar wasa ne, da gaske ne nake faɗa. Idan yau zaka kawo min alkhairin da wannan ɗan takarar yayi, billahi allazi la ilaha illa kun ga duk gurare ƙauyuka da muka je, ko da maulidi ya shige yanzu mun je guraren maulidai da yawa da saura, muka ce ga alkhairin da ƙaura yayi, ya gyara mana zawuyoyi, yayi kaza, yayi kaza da sauransu, ya taimaki almajirai a guri kaza. Billahi allazi la ilaha illa ka kawo abin da wannan mutumin yayi, shi ma zan fito in faɗa dan takarar jam'iyyar APC. Ba matsala ba ce ta zalunci. To kuma haka ƙadiyyar take akan Atiku Abubakar. Ba kyamansa muke ba. Me yasa zan kyamace shi ko mu zage shi? Akan me za mu zage shi? Mutumin da alal aƙalli in bai jika da ni ba ma ya haife ni, mutum mai daraja irin wannan. Amma matsalar shi ne ra'ayi ne na siyasa, ba wani abu ba. Abinda mu muke faɗa, shin akwai wani abu ƙwaya ɗaya wanda Atiku Abubakar ya amfanar da 'yan arewacin Najeriya, kai ballantana 'yan yankinsa na North East, wanda za mu iya ɗagawa mu nuna a kansa bina'an ala zalika mu gaya wa mutanenmu mu ce su zaɓa Atiku? Shi ne fa magana, ba gaba ba ce. Mu dai duk yanda wani zai yi zagi ko zai yi cin mutunci akan siyasa mun yafe masa. Akan siyasa wannan kan babu zagi, ba gaba, ba cin mutunci, illa iyaka an ka faɗi ra'ayin da ba daidai ba za mu ce ba wannan ra'ayin ba daidai ba ne. Mu kuma ga ɗan takarar da ya mana, kuma muna da 'yanci kamar yadda kake da 'yanci ka zaɓi wanda kake so. Amma magana ta gaskiya, dalilin da ya jawo mu muke magana akan cewan idan ka duba ta wani ɓangare ban gane ba tsakani da Allah, fasto fasto fastoci, malamai malamai na coci coci su fito su ce kar a zaɓi musulmi da musulmi saboda su suna ganin wannan abun barazana ne, an zalunce su, a juya wa musulunci baya. Ni kuma ka kasa yi mun uzuri dan na fito na ce a zaɓi musulmi saboda musuluncinsa da shi da ɗan takararsa musulmi. Waɗancan da suka ce kar a zaɓe shi don musuluncinsa ba su maka laifi ba, sai wanda ya ce a zaɓe shi don musulunci.
Kuma ba sharaɗi ba ne abin da nake faɗa, ba siyasar jam'iyya muke ba da zaka ce sharaɗi ne in mun yi Tinubu a sama, a ƙasa mu duk wanda yake bin Tinubu. Ba gaskiya ba ne. Wanda ake faɗa a Bauchi, mu ba mu san muna da alaƙa da shi ba ta kusa ta ko ta nesa, ba mu san yana shiga cikin lamuranmu ba, ba mu ga me yayi wa ma jama'ar Bauchi ba ma, ballantana 'yan ɗariƙa. To amma magana ta gaskiya, yanzu shi ƙauren ka shigo Bauchi mana, ka bar batun ɗariƙa, duk yanda kake ta kowace kusurwa ka shigo sai kaga aikinsa, sai kaga me yake yi, yayi a nan, yana yi a nan, yana yi a can, yana yi a nan. Sannan kuma wa bil akhassi mu zawiyoyin mu, almajirai, yanda ya kula da abubuwan da ya musu. To bisa bina'an ala zalika kawai wannan shine muke kira, amma ba wanda za mu ci mutuncinsa, ba wanda za mu zage shi, ba wanda za mu kyare shi, ko da ra'ayinmu ba ɗaya ba, kuma ko da ya saba da mu a fahimtar addini. Siyasa in dai musulmi ne, wallahi tallahi bata kai ta sa mu zage shi ba, bata kai ta sa mu zage shi ba. Kuma sannan muna ƙara faɗa wannan maganar, muna jaddadawa, musulmi a riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa mutuncinmu da jininmu yana da alfarma a tsakaninmu. Duk wanda ya ɗauki makami don siyasa ya je ya kashe wani a kan siyasa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce izal taqal muslimani bi sayfayhima, idan musulmai biyu suka haɗu da takwabbunan su za su yi yaƙi akan wani abu haka kawai na son zuciya, manzon Allah ya ce alqatil wal maqtul fin nari, da wanda aka kashe din da wanda ya kisa duka suna wuta. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Wannan shine muke faɗa a dukkan karatuttukan mu, kuma shi muke faɗa a ko ina idan mun je. Wannan shine ra'ayin mu insha Allah tabaraka ta'ala. Daga ƙarshe muna roƙon Allah ya zaba mana mafi alkhairi, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya taimake mu. Abu na biyu.